Sunana Aminu Jibrin Garba, Assistant Chief Scientific Officer, Kano State Ministry of Health. Zan yi magana akan calcium ko kuma sinadarin calcium. Calcium yana ɗaya daga cikin sinadarai waɗanda suke da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar mutum gaba ɗaya. Calcium yana daga cikin sinadarai masu matuƙar muhimmanci da jikin ɗan adam yake buƙata don gudanar da aikinsa kamar yadda ya kamata. Yana cikin nau'in sinadarai waɗanda ake cewa trace elements kenan, waɗanda jiki yana buƙatar su da ɗan dama, ba wai ɗan ƙanƙani ba, don jiki ya gudanar da aikinsa kamar yanda ya kamata. A jikin ɗan adam yana buƙatar wato daga 9 zuwa 10.5, ko kuma abin da aka fi sani da 9 to 10.5 milligram per deciliter of calcium a cikin jini kenan. Sannan a ɗan adam wanda yake daga shekara 8 zuwa shekara 14 yana buƙatar kullum 700 milligram of calcium. Wanda yake daga shekara 8 har zuwa shekaru 65 yana buƙatar 1000 milligram na calcium per day. Daga cikin nau'in abinci waɗanda suke samar da calcium sun haɗa da abin da aka fi sani da dairy products, wato products na madara kenan, wanda suka shafi kamar madara, yogurt, cheese da sauransu. Sannan ana samun sinadarin calcium ƙwarai da gaske a cikin kifi, musamman kifi sardine da kuma nama. Sannan sinadarin calcium yana da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Rashin wannan sinadarin kan sa jikin ɗan adam ya samu tasgaro. Daga cikin ayyukan calcium akwai abin da muke kira da bone strength ko kuma ƙwarin ƙashi. So sinadarin calcium yana taka rawar gani ƙwarai da gaske gurin saka ƙwarin ƙashi. Rashin wannan wadataccen calcium da ƙashi yake buƙata yana saka ƙashi ya zama bai da ƙwari, ko kuma abin da muka fi sani da osteoporosis kenan, a ƙashi ya zama lange-lange daga cikinsa, ya zama bai da ƙwari. Haka zalika, daga aikin calcium akwai abin da ake kira da nerve contraction, wato ko kuma muscle contraction. Yana taimakawa shi kansa nama da yake jikin ɗan adam ya dinga motsi kamar yadda ya kamata. Akwai kuma abin da ake kira da nerve contraction ɗin, kamar yadda na faɗa, yana taimakawa jijiyoyi ko kuma jijiyoyin da suke kai wa ƙwaƙwalwa saƙo, don ya saka ƙwaƙwalwa ta yi aikinta yanda ya kamata. Rashin wannan sinadari na calcium yana da matuƙar haɗari ga jikin ɗan adam. Daga cikin illolinsa, kamar yadda na faɗa, akwai shi wancan osteoporosis, rashin ƙwarin ƙashi kenan, ko kuma ƙashi ya yi lange-lange. Akwai kuma abin da ake kira da osteomalacia, shi ma yana daga cikin haɗarin rashin wannan sinadari na calcium. Haka zalika, kamar yadda na faɗa, yanda Allah Ta'ala ya tsara jikin ɗan adam, wato calcium yana da ƙima ne ko kuma yana da range ko kuma wani scale. Range ɗinsa ya kama ne daga 9 zuwa 10.5 a cikin jini kenan, ko abin da aka fi sani da 9 to 10.5 milligram per deciliter. So a lokacin da sinadarin calcium ya zama ƙasa da wannan 9 ɗin, akwai matsala. Haka zalika, in sinadarin calcium ya harba yayi yawa, ya wuce 10.5 milligram per deciliter a cikin jini, wato shi ma akwai matsala. So lokacin da ya zama sinadarin calcium ya yi ƙasa da wannan range ɗin, akan samu abin da muke kira da hypocalcemia kenan. Sannan in ya zama kuma ya yi yawa, akan sami abin da ake kira da hypercalcemia. Duk waɗannan abubuwan suna da dalilai. Alal misali, rashin isasshen calcium a cikin jini, daga cikin dalilan da suke sawa akan same shi akwai rashin amfani da sinadarin calcium ɗin a cikin kayan abinci, kamar irin kayan abinci da na yi misali, kamar su madara, su yogurt, su cheese, nama, sardine da makamantansu.
Har da abin da ake kira da wato green vegetables kenan, ko kuma kayan ganyayyaki. So rashin waɗannan, rashin ɗaukan sinadarin ko rashin amfani da isasshen sinadarin calcium wanda jiki yake buƙata kan iya sawa a sami wannan hypocalcemia. Daga cikin abubuwan da suke haifar da hypercalcemia akwai matsalar ƙoda ko kuma kidney failure ko kidney problem. Da bayan haka sannan kuma akwai abin da ake cewa high vitamin D content. Lokacin da ya zama akwai vitamin D da yawa, saboda shi vitamin D abin da yake yana ƙara yawan calcium da yake cikin jini ko kuma da yake cikin ƙashi.